إن ترن أنا أقل منك مالا وولدا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء، كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, yau ranar Litinin In ban kuskuren fahimta ba, 13 ga watan Rabi'ul Awwal ne? 14? Na? 13 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan nawa ne? Na? Watan tara ko? Miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2024. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba darasi, kamar yadda muka saba gudanar da darasi bayan idar da sallar asubahi, yau ma kamar kullum insha Allahu za mu dubi Alƙur'ani mu karanta, mu dubi hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu karanta, mu waiwayi fassarar malamai magabata managarta, mu ji me suka fassara ayoyin da hadisan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mu gudu tare mu tsira tare. Bari mu fara da Suratun Nur. Ita wannan sura, Suratun Nur, sura ce wadda take ɗauke da ɗimbin saƙonni na gyaran gidan al'ummar musulmi da ɗaiɗaikun shugabanni. Surar ta haɗo abubuwa daban-daban. Bari mu ji abin da Allah ya ce a farkon surar.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratun aka kawo ta na kira, wato wata irin sura ce mai ban sha'awa, mai ban mamaki. Anzalnaha, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mun saukar da ita, wa faradnaha, kuma muka farlanta ta, wa anzalna fiha ayatin bayyinat, kuma muka saukar da ayoyi bayyanannu, la'allakum tadhakkarun, domin ko kwa wa'aztu da abin da Allah mai girma yake gaya maku yau da kullum. Kaga sai da aka yi masurar kirari, aka wasa ta, suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Kalmar wa faradnaha ɗin nan, zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana amiral muminina, sai ya rubuta ma gwamnoni da ke ƙarƙashin mulkinsa wasiƙa, ya ce masu ku karantar da matayenku da ‘'ya'yayenku Suratun Nur, saboda abin da ta ƙunsa. To ana gaya mana wannan sai Allah ya fara da bayani kamar haka.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Na'am.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya fara tsoratar da mu wata ƙazanta, ita ce zina, ƙazantar zina. Allah ya ce, azzaniyatu wazzani, da mazinaciya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatan. Idan kuka same su ba su taɓa yin aure ba, suka yi zina, to fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya daga cikinsu, da saurayin da budurwar, ku bulale su bulala ɗari ɗari. Shi ai mai bulala 100, ita ma ai mata bulala 100. Kuma a yayin da kuka zo za ku yi masu bulalar, wala ta'khudhukum
ولا تأخذكم بهما
wala ta'khudhukum bihima ra'afatan fi dinillah. Kuma in kun zo za ku yi masu bulalar, ku bulale su da kyau, kada tausayinsu ya kama ku. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira. Kuma in an zo za a yi bulalar, kada a yi ƙumu-ƙumu, kada a yi ƙumbiya-ƙumbiya, kada a yi ɓoye-ɓoye. Mun gane wannan? In an zo za a yi, a yi a kotu, kotun alƙali, ko kuma a bari sai an sako juma'a, sai PRO na masallaci ya ce, to jama'a, akwai wata muhimmiyar sanarwa, akwai ɗan gidan wane da ‘yar gidan wane da aka kama su sun yi zina kuma ba su taɓa yin aure ba. To alƙali ya yanke masu hukuncin bulala ɗari ɗari. Yanzu ɗin nan da aka idar da sallar za a yi masu bulala. Wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minina, wani yanki na muminai su tsaya su ga yadda za a yi masu bulalar. Kaji. Wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minina, wata ɗa'ifa, wani yanki na muminai su halarci inda za a yi bulalar, su gani, su ga wa za a yi mawa ɓangaren saurayin, wa za a yi mawa ɓangaren budurwar, su halarci gurin. Domin hikimar haka? Menene hikima? Bari mu sake bin ayar. Kaga sai aka ce azzaniyatu wazzani, sai aka fara da mace, sannan aka ce wazzani. Me yasa? Domin duk inda kaga an yi zina tsakanin mace da namiji, to idan macen bata ba da goyon baya da haɗin kai ba da amincewarta, to ba za a yi zinar ba, sai dai a yi rafin nata, sai dai a yi mata fyaɗe. Duk inda kaga an yi zina, to sai da ita matar ta ba da goyon baya da haɗin kai sannan aka yi da ita. Shi yasa da Alƙur'ani ya tashi kawo negative, sai aka fara da ita macen, aka ce azzaniyatu, sannan aka ce wazzani, aka biyo baya da namiji. A nan wajen harkar zina, mace ce negative, namiji ne positive. Amma a wajen sata kuwa, wa aka fara ambata?
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
A wajen sata sai aka ce asariƙu, ɓarawo namiji, wasariƙatu, da ɓarauniya mace.
Kaga sai aka fara gabatar da namiji, nan kuma shine negative. Domin namiji ne zai sa ɗan gajeren wando baƙi da daddare, ya hau kan katangar gidanka zai duro, ka fito fitsari ka ce waye nan, ya ƙunduma maka zagi. Kai ta wani bai rabe ya fito zai fitsari da daddare, sai ya ga ɓarawo akan katangar shi, ya ce maginin darawa ke ba ku ƙasa ne? Ya ce ubanka ne. Ya ce na yi siru. Mun gane wannan? To wannan jarumtakar da ƙarfin halin sai namiji. Duk da a yanzu zamani ya zo su ma matan ana samun ɓarayi wayanda ake tafiya tare da su a yi fashi da waye, amma ba kamar yadda maza suke yi ba. Wannan kenan. To da aka ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ai masu bulala ɗari ɗari in ba su taɓa yin aure ba. Amma in sun taɓa yin aure, to kashe su ake, ma'ana jefe su ake yi, don kar su zama sankara a cikin al'umma. Domin zina illa ce mai girman gaske. Man zana zuniya bihi, wanda duk yake zina shi ma sai an mai zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tambayi sahabbai, ma za ta na fi zina, me kuke faɗi akan zina? Qalu innaha haramun harramaha Allahu wa harramaha ar-rasulu fala tazalu muharrama ila yawmil qiyamah. Suka ce ya Rasulallah, zina haramun ce, Allah ya haramta ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ta, kuma ba za ta guce ba, tana nan haramun har zuwa ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka tashi, ka bar unguwarku, ka bar garinku, ka je wani guri can kai zina so 73, to ya fi maka sauƙi a gurin Allah da kai zina da ‘yar maƙwabcinka ko matar maƙwabcinka ko uwan maƙwabcinka. Kaga an nuna maka haramcinta da kuma girman laifin da illar. Ballantana kuma ka amince da mutum a ɗauki matar shi tana aiki a ofis ɗinka, matar aure ce, tana aiki da kai tare da kai a ofis, tana maka saktariya, misali na yi, ta zo kawo maka fayil a ofis, kana rubutu kana shafe jikinta da ɗaya hannun, kana kama mata nono, kana tattaɓa jikinta, kana sumbantarta, alhali kai ne shugaba a wannan ma'aikatar. Ina cin amanar da ya fi wannan? Ƙarshe ma kila kana amfani da ita kai mashta ciki, mijinta yana kwanciya da ita, kai ma kana kwanciya da ita. Ƙarshe ɗa ya girma, shi yake wahala da ɗan, kuɗin makaranta, hidimomin haihuwa da abubuwa, har ya girma bai san ba ɗan shi ba ne. Ɗan faminan sakatare ne, ku yi haƙuri da yadda na ambaci kalmar. Ɗan kwamishina ne, ku yi haƙuri da yadda na ambaci kalmar. Ɗan wane ne, misali. Ah, Ba shi ne ba wata rana sai ka ga yaro in uba ya mai faɗa, sai ka ga ya dunkula hannu ya ce ma uban, "Matso, billahi allazi la ilaha illa huwa, barar da kai." Ka barar da ubanka? A ba dan shi ba ne, ba dan shi ba ne. Ɗaya ya ce wa uba, "Matso in barar da kai." To a kiyaye wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yanda za a yi namiji ya kaɗaici ko ya keɓantu da wata mata wacce take muharramarsa, muharrama haka ne ko ajanabiya zan ce, wadda ya halatta ya aure ta, face shedan ne na uku tare da su. Sai wani mai tambaya cikin sahabbai ce, "Ya Rasulullahi, ko da Qur'ani yake karantar da ita?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da Maryamu ce ‘yan Imrana, allati ahsanat farjaha ko. To a yi hattara da ire-iren wannan abin da yake faruwa. Akwai hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci da yus. Ya Rasulallahi, wane ne da yus? Ya ce, mallam yubali bi man ya dakhulu ila ahlihi, wanda bai damu da wanda zai shiga ga iyalin shi ba. Irin ɗabi'an nan da wasu ‘yan boko suke yi wa'inda ba su fahimci addini ba. Ya buga ma abokin shi waya, "Ɗan uwa, kana ina?" Ya ce, "Gani ina gab da shiga Abuja." Ce, "Kash, gashi ko na iso Riga Cikin ziyarce ka." "To ƙarasa gidan mana, ta buɗe maka falo, ta girka maka abinci, ka ɗan huta a fala." Oye, ɗan huta. Allah ya ji kan Hajiya Laila Dogon Yaro, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Ba ni manta lokacin akwai toll gate ɗin nan, wannan toll gate na nan ɗan Kande. Akwai wasu abokan juna, manyan mutane, ma'aikatan gwamnati. Ashe ɗayan in ya fita, ɗayan kuma sai ya baro ofis sai ya zo wajen matar shi. Wani lokaci su fasikancin a gida, wani lokaci ya ɗauke ta ya fita da ita. Ba she mutanen unguwar suna monitoring. Lokacin ba irin wa'innan wayoyin na hannu, sai landline. Shikenan sai ya je ya ɗauko matar bayan an gaya mai, yana ta shakka, yana ta shakka, yana ta shakka. Ran nan ya ɗauko ta ya fito, sai aka buga ma shi wancan mijinta, gayi nan ya ɗauke ta sun fita. Shi ma sai ya wube ya ɗauko motar shi sai ya biyo shi nan hanyar. Yana biye da shi a baya, ya kara mai mota a nan, ya kara mai, har suka zo tollgate. Yana zuwa sai ya shiga gaban shi. Suka fito suka dingi dambe. Nan police station na Rigacikun aka kawo su. Marigayiya Hajiya Laila Dogon Yaro ita ta zo ta solving problem din a lokacin. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya mata rahama. Kuma kila na taɓa gaya maku a wannan majalisin in ban manta ba. Ina zaune nan bayan magariba a ƙofar gida, sai ga wani mutum baƙo, sai ce guna ya zo. Sai aka ce ai ina falo. Ran shi a ɓaci, hankalin shi ya tashi. Da na ga yanayin shi, sai na shiga da shi wani ɗan ofis da ke nan cikin falo na. Muka zauna yana huci. Na ce lafiya? Bayan da ya natsu ya ce, "Malam, wani abu ne ya faru. Ni ma'aikaci ne iri kaza." Aikin post yake yi.
Ofisa ne, har ya kai matsayin riƙe bindiga. Ya ce ina da aboki na ƙud da ƙud, malam, muna tare sosai, mun zama yana shiga gidana, ina shiga gidan shi. Ya ce ran nan na zo, sai mai matata ta matsa min in saya mata, in canza mata sabuwar waya. Ya ce sai na ɗauke ta muka tafi wata plaza a nan cikin garin Kaduna. Na saya mata waya sabuwa. Muka tsaya don a yi programming ɗin wayar, aka gama, aka cire SIM ɗinta daga waccan wayar, aka dawo da shi cikin sabuwar waya. Bayan an gama, sai ya ɗauki tsohon set ɗin, handset ɗin, sorry, sai ya sa a jihu. Da ya dawo gida ya sa wani SIM ɗin shi, sai ya buɗe babin chatting, sai ga kawai yanda suke chatting tsakaninta da abokin nashi. Ga yanda suke exchanging na kalmomi na batsa. Bayan wannan ga hotunan tsiraici, ga shi yana bidiyo da ita tsirara, tana bidiyo da shi tsirara. Duk ya samu a wayan. Cikin dare sai ya taso ta. Me yake faruwa ne tsakaninki da wani? Me yake faruwa kuwa tsakanina da shi? Mutumin da yake abokinka kuma ni ba da wata alaka da shi. Sai ya fito mata da wa'innan bidiyoyi, sai ya nuna mata. Sai shiru. Sai ya ɗauko bindiga ya ja, ta yi ƙaran nan. Ya ce ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah, so nawa kika kwanta da shi, ko kuma yanzu in harbe ki. Ta faɗi adadin. Bayan duk wannan ya faru, ya ce wallahi malam, kwanan nan, kwanan nan, bai fi kwana kaza ba, ya yi requesting ɗin wani kuɗi a wajena, ba ni da kuɗin. Na sa wata mota ta a kasuwa aka sayar da ita kaza dan ɗauki kuɗin in bashi ya hidimar da ke gaban shi. Ashe ga abin da ke faruwa. Ba ƙarshe na jawo hankalin shi. Kashe gari ya ɗauko matar ya zo da ita. Na sake bashi lokaci da yamma muka sake shiga wannan ofis. Na tambaye ta, ke me ya kai ki wa'innan ɗabi'u? Ta rasa abin da za ta ci. Kuka take, kuka take, kuka take. Gwargwadon abin da zan iya jawo hankalinta da nasiha da wa'azi ne abin da zan iya. Kafin su tashi sai ce to ai malami akwai wani abu guda ɗaya da yake damuna, tana da ciki. Yanzu maganan da ake ciki. Amma an yi sikanin watan cikin bai wuce wata 2 ba. To ni yanzu damuwa ta ma a zuciyata, in ji shi. Ya ce damuwar da ta dame ni, ɗan nan nawa ne ko na wancan ne? Ya ce shi ne tashin hankali na. Ni kamar shekara 25 baya ko 30 na taɓa rubuta wani littafi da na raɗa mai suna Hukuncin Zubar da Ciki a Musulunci. Kuma a lokacin da yake Allah ya ƙaddara ina da yalwataccen lokaci, alhamdulillah, gwargwadon iko na, na yi bincike a cikin littattafan malaman fikihu, na kawo ra'ayoyin malamai daban-daban a ciki. To sai na dogaro da abin da na sani kuma da abin da na karanta, sai na ba da fatawar aje a zubar da cikin. Domin in an haifi yaron zai iya zama masu matsala. Kullum in ya kalli yaron ya gani, Wannan abin da ya faɗi, shin ɗan nan nawa ne ko ba nawa ba ne? To abin da zai riƙa faruwa kenan a zuciyar shi. Ƙarshe in ma ya ƙaro wani auren, wa'innan maganganun in suka bayyana, ‘ya'yan kila ma in an zo rabon gado su ce wannan fa ba ɗan uwanmu ba ne. Ƙarshe fitina ta faru. To tun da cikin bai kai wata 4 ba, bai wuce wata 1 ba ya shiga na biyu, to wasu malamai sun ce ana iya zubar da cikin a ba da wani abu da ake kira gurra. Saboda haka irin wa'innan abubuwan suna da illoli. Dan mutum classmate naka ne, kun taso tare kuna yara, kun yi makaranta tare, ka riƙa bashi izini ya riƙa baka izini kuna shiga gidajen juna, ya saɓawa ƙa'idan musulunci, ba addini ba ne. Wai 'yan bokonmu na Najeriya gani suke wannan wayewa ne, har ma in an zo za a ɗaura aure sai a exchange, sai ga uban yaro, ga uban siriki, ga uwa, ga uwar yarinya, ga uba, sai a exchange, sai a musanya, sai wannan uban matar sai ya kama uwar matar, sai su ɗan rausaya haka, ana yi ana tafi. Ko ba gane ba? Shi ma wancan sai ya kama wannan uwar, sai a ɗan juya a ɗan rausaya a gaban 'ya'yansu ba. Can kuma sai a ce to za a yanka kek. Kafin a yanka kek sai a samu wani abin nan, wata shaiɗaniyar budurwa, wai ita ce za ta miƙe ta yi bayanin yadda kalar wannan yarinyar take. To wannan ƙawatawa mai shan kalangu, mai waye mai waye, tana shaiɗanci da rashin kunya a gaban iyayenta, a gaban surukai, ana yi mata tafi ana dariya. Bayan ta gama, shi kuma wani namiji abokin ango shi ma sai ya tashi ya wasa nashi ɗan takarar. Can sai a ce to yanzu za a yanka kek, sai dangin ango sai su ɗan riƙe wukar, su ma dangin amarya su riƙe, sai a haɗu, sai a yanka, sai a yi tafi. Bayan an yi, an yanka wannan kek ɗin, sannan sai ita amaryar ta ɗan ɗauki fork, sai ta ɗan yanko wani ɓangare na kek ɗin, sai ta ɗan tsikaro ɗan kaɗan, sai shi angon sai ya buɗe baki kamar hankaka, sai ta saka mai a baki, sai a yi tafi a gaban iyayensu fa, a gaban surukai. Ita ma sai ta buɗe baki, daga nan ne kuma sai a shiga rawa. Ina al'ummar musulmi suka samo wannan yahudanci? Wallahu a'lam. Kuma wannan shine burgewa, a je a kama gurin taro, wai ana ce ma gurin event, a je a tara abin nan, a ba da kuɗi 500,000 a wannan event ɗin. Bayan an biya kuɗin tare gurin, sai kuma a ba da kuɗi 500,000, misali mai ɗan sauƙin ƙarfi kenan ma, wani 2,500,000 ko sama da haka, wanda za a yi abinci a wannan ranar da wa'innan abubuwan da za a yi. Ga makwabcin shi ya kwana 7 ba a ɗora girkin abinci a gidansa ba, amma haka za a je a ba da wannan kuɗi. Maroƙa su zo suna kiɗa suna wasa, ana fitar da kuɗi. In ma bikin na ƙasaitattu ne, ɗaurin dola za a warware irin na 10,000, ɗaurin 10,000 nan, a riƙa jefa ta a gurin, a jefa dola. Haka ake yi a ƙasar nan. Allah ya sawaka.
Amin.
Saboda haka ire-iren wa'innan ɗabi'un ba su da kyau. Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yana zaune a falo tare da Aisha da Hafsa radiyallahu anhuma, sai ga Ibn Ummu Maktum, makahon nan, Wanda ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da manzon Allah ya tara ɗimbin Ƙuraishawa yana masu wa'azi, ya zo yana cewa manzon Allah, "Allimni mimma allamaka Allah." Sai ga Ibn Ummu Maktum ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi sallama, kafin manzon Allah ya amsa sallama sa ya shigo, sai manzon Allah ya ce masu, "Ihtajaba minhu," ma'ana ku sha makance daga gare shi. Sai suka tashi, sai suka shiga cikin gida. Sai manzon Allah ya amsa sallama, sai ya bashi izini ya shigo. Bayan ya shigo da bukatun shi da tambayoyin shi an gama, manzon Allah ya raka shi ya tafi. Sai Aisha da Hafsa suka dawo radiyallahu anhuma, suka ce, "Ya Rasulallah, wanda ya sallaman nan ɗazu kace mana ihtajaba minu, ba makawan nan ba ne da ake kira Ibnu Ummu Maktum?" Suka manzon Allah ya ce shine. Ah, to ya Rasulullahi, ai bai ganin mu, da ba sai ka ce mi shiru ba tunda bai ganin mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan shi bai ganin ku, ai in shi bai ganin ku, ai ku kuna ganin shi, ai ku kuna ganin shi. To amma ka dubi yanda jama'a suka zamo. Ah, inda zan aro wata aya can a cikin wace sura ce? Ba Hujurat ba, can sama-sama.
Wace aya?
Ai surar nake so ka tuna mun, ba ma ayar ba. Amma bari in faɗi ma'anar ayar, zaka tuno a matsayinka na ɗan gari a Ƙur'ani. Allah yana gayawa abin nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in za ku tambayi matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Na'am.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Ka zo gurin.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Ka zo gurin.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Masha Allahu la quwwata illa billah. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tadkhulu buyutan nabiyyi hatta Illa an yu'zana lakum.
إلا أن يؤذن لكم.
Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku zo kawai ku faɗa gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai gidan shugabanmu ne. Illa an yu'zana lakum, sai dai in an yi maku izinin ku shigo.
إلى طعام.
Sai dai in an yi maku izinin ku shigo ila da'amin, an gama abinci, to ku shigo ku ci. Gaira nazirina Inahu, amma ba ku zo a taru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ana jiran abinci ya nuna a ci.
إناه.
A kakwai wannan. Sai abincin ya nuna, an gama, mata da yara sun gama ɗaukowa, an zo an aje.
ولكن إذا دعيتم.
Mun gane wannan, sai an zo an aje. A san akwai waɗanda suke tallar ‘ya'yansu ‘yan mata in suka yi baƙi.
Sai ya sa wata cikin matar shi ta yi dress mai kyau, ta fesa turare, shi ma haka, sai ta ɗauko abinci, in ta zo ta aji, sai ce ya kaga wannan yarinyar da Allah, dube ta da Allah. Kun gane? Ce ya ka gani, daman ba ta da miji, ta gama karatu. Wai a wayance yana tallar yarinyar ne. Kai, wani lokaci in matar shi ta gita, sai wani cikin abokai sai ce kai, wai ina ka samu wannan ne? Sai su tafa, sai su tafa. Ai guri kaza na je na auro ta, ai ga ta nan, ka ganta yanzu haihuwar ta kaza kenan, tsufa ma ba ta yi. In kana buƙata. Ka san Malam Abubakar Salihu Zaria, in yana wa'azi sai ya haɗa da wasa wani lokaci. Wai yana da wani amini mai wani amini shi wai ba matan da yake so sai masu kuzumbi. Eh, wai da ya mai, wai ya kira shi walima, ya ce kai ma malam ka zo da Allah a baka ɗaya, ce ni. Mun gane wannan? To shine Allah ya ce kar ku shiga, la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila da'amin, sai in an maku izini ku shigo abinci ya nuna, ghaira nazirina inahu, ba ku je kuna saurare kuna zaune har a gama girkin abinci ba. Sai Allah ya ce mai gaba?
Walakin idza du'itum fadkhulu.
Walakin idza du'itum fadkhulu, amma in kiran ku akai to ku shiga.
Fa idza ta'imtum fantashiru.
Sai Allah ya ce kuma wa idza daimu, kuna gama cin abincin, fantashiru, kowa ya san inda dare ya mashi, kowa ya tafi gidansu, kuma kada a zauna a ci gaba da fira. Wallahi ya rasulullahi kaza kaza kaza, a ɗauko labarin wannan, a ɗauko labarin wannan, duk labarin gari a tara maka. Ka san in kana so yau ka ji cikakken labarin Rigacikun kullum, to ka riƙa sawa bayan sallar isha'i a ɗan kawo mudun shinkafa ɗaya da rabi da wake, ka ɗan aika can wajen mai naman na a so tsire kamar na 5,000 a aji, ka aika a so Five Alive mai sanyi, ka baje, ka kawo ruwa, a ci a sha, ana ci ana labari. To duk labarin garin nan an kwaso a kawo maka, da na ƙarya da na gaskiya duk a ebo a kawo. Bai da amfani wannan ɗabi'ar, bai da amfani irin wannan zaman fadar. Giba ta shigo, buhutu ta shigo, cin mutuncin mutane ya shigo, aibanta mutane ya shigo, sauran abubuwa miyagu marasa kyau. Ba yi da amfani. Sai Allah ya ci gaba da cewa mene?
Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiy.
Inna zalika kana yu'dhin nabiyya. Kun ga wannan abin da kuke yi, a zauna ana tafira, yana cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Fayastahi minkum.
Fayastahi minkum. Manzon Allah kuma yana jin kunya, ya ce jama'a, tunda an gama cin abinci, da Allah kowa ya tashi ya san inda dare ya muku. Fayastahi minkum wallahu La yastahi min alhaq.
La yastahi min al-haq.
Amma Allah baya jin kunyar ya faɗi abin da yake gaskiya ƙarara, domin kowa ya ɗauki darasi ya san abin da ya dace gare shi. Na'am.
Wa idza sa'altumuhunna mata'an.
Wa idza sa'altumuhunna mata'an, to in ma har dalili ya kama za ku tambayi matayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani abu, fasa'aluhum min wara'i hijabin, fasa'aluhunna min wara'i hijab, to ku tambaye su ta bayan shamaki, ta bayan labule, ba gaba da gaba ba. To ina aka samu wannan ƙazanta? Kawai sai wannan ya fada gidan wannan, wannan ya fada gidan wannan, ba izini ba tunani, ai gidan shugabanmu ne, ai gidan malaminmu ne, ai gidan waye namu. Ina musulunci ya ba da irin wannan damar? Ina musulunci ya ba da wannan damar? Kuskure ne, ba daidai ba ne. A ƙarshe
فاسألوا ذلكم أطهر لقلوبكم.
Sai Allah ya ce zalika adharu liqulubikum wa qulubihinna.
ذلكم.
Zalikum Adharu liqulubikum, wannan fa shi yafi tsarkakuwa a cikin zukatanku
أطهر لقلوبكم. وقلوبهن.
Da kuma zukatan su matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda zai mummunan zato akan matayen Annabi inda shi ba munafiki ba ne? To amma sai aka ce zalikum Adharu liqulubikum, wannan shi yafi tsarkakuwa a zukatanku, wa qulubihinna, da zukatan matayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أطهر لقلوبكم.
To in za a faɗi wannan a zamanin sahabbai, a gaya masu wannan zancen, in za a faɗi wannan akan matayen manzon Allah, to a wannan zamanin min babi auda. A ƙarshe,
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله.
Sai Allah ya ce fama kana lakum an tu'udhu rasulallah, bai dace gare ku ba ku riƙa cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ولا أن تنكحوا أزواجه.
Wala an tankihu azwajuhu, ko kuma ku auri matayen Annabi bayan bayi rayi.
من بعده أبدا.
Bayan bayi rayi har abada, kada wani ya kuskure a tantin din cewa zai auri matar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Su ummahatul mu'minina ne.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Inna zalika kana inda Allah azima, yin wannan din kai attempting din auren ɗaya daga cikin matayen manzon Allah, to abu ne mai girman zunubi a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Aya biyu Allah ya ba mu iko muka karanta a ciki. Insha Allahu lokaci in ya ba mu dama gobe muna iya ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora.
آمين.
Nan zan dakata. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka nisanta su da mu. Ya Allah, muna roƙonka wa'innan iyaye namu masu albarka wa'inda suka ayyusasa wannan aiki na alkhairi tun daga kan safiyar farko a wannan nahiya, Shehu Usman Dan Fodiyo, kanin shi Abdullahi Gwandu, ɗansu Muhammadu Bello, zuwa ga su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su Sheikh Ismail Idris, su Sheikh Lawal Abubakar, da ɗaiɗaikun malaman da suka yi masunna hidima. Allah ka ji kansu, ka gafarta masu, kai masu rahama, ka yafe masu.
آمين.
Jiya uwar gidan madakin Zazzau Alhaji Munir Jafar, Allah ya anshiranta, an yi mata jana'iza kamar yadda shari'ar musulunci ta yi umarni jiya ƙarfe 5 a Zaria. Allah muna roƙonka, Allah ka ji kanta, Allah ka gafarta mata, Allah ka yi mata rahama, Allah ka yafe dukkan laifuffukanta da kurakuranta.
آمين.
Allah zuri'ar da ta bari ‘ya'ya da jikoki, Allah ka yi masu albarka.
آمين.
Nan ma cikin garin Rigacikun akwai wani daga cikin ‘yan uwa, Malam Umar, gidan marigayi Malam Sule, ina nufin zuri'ar gidan Malam Sule har zuwa wajen Malam Tijjani. Ya Allah muna roƙo, Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, ka yafe laifuffukansa da kurakuransa. Yaro mai natsuwa ƙwarai kuma mai kawaici, yana cikin yara matasa masu albarka. Allah ya ƙaddara mota ta auka masa kuma ya rasa rayusa. Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama. Mu da muke raye Allah ka sa mu cika da imani. Na ban ji ba. Malam Shafi'u Karama. To yaushe ne da yake ni tafiye-tafiye na? To Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama.
Ya gidan Malam Shafi'u da yake bani nan ne tafiya, yanzu ake sanar da ni, ita ma muna roƙon Allah ya jikanta ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah shi yafe mata, kuma Allah ya ba su haƙurin wannan babban rashi da aka yi. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على.